Suke zamanin manzon Allah, ana tunatar da su irin ga irin alƙawarin da Allah ya karɓa tun a magabatan su, iyayensu da kakanninsu. Wani alƙawari ne wannan tafsirin? Allah ya ce misa, ma'ana alƙawari wanda yake mai ƙarfi. La ta'buduna illa Allah. Wani alƙawari shine kada ku bauta wa kowa sai Allah. Kada ku bauta wa kowa sai Allah. Kuma wannan alƙawari ne ga Banu Isra'ila, alƙawari ne ga dukkanin wata al'umma da Allah ya aiko mata manzo. Ba a bauta wa kowa sai Allah. Kowane annabi in ya zo, abin da yake kira kenan. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Kowane abin nan an la ta'buduna illa Allah, kuma wannan shine tushen addini. Kowane addini babu abu mai ƙarfi a cikin a kansa shine kada a bauta wa kowa sai Allah. In dai an ce wannan ibada ce, wannan abun bauta ne, to ba a yi wa kowa sai Allah. Kuma wannan shine kiran manzannin Allah, kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jajircewa a kai, kuma shine wani annabi in ya ga wani ya kauce wa hanya, ya nemi ya bauta wani Allah, annabi ke sauri ya dawo da shi akan daidai. Shine la ta'buduna illa Allah wa qadara rabbuka alla ta'budu illa wa a'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. To alƙawarin da Allah ya ɗauka ga Banu Isra'ila, kan su bauta wa kowa sai Allah. Wa bil walidaini ihsana, sannan kuma su kyautata wa iyaye. A kyautata wa iyaye. Ɗan uwa, mu kula. Duk sanda Allah ta'ala ya kawo, ya ce ya kawo haƙƙinsa, sai ga ya biyantar da haƙƙin iyaye. Domin Allah ta'ala shine wanda ya yi wa bawa baiwa fiye da baiwa kowa. Domin shi ya halicce ka, shi ya azurta ka, shi ya ma komai da komai. Waɗanda ma suka yi sanadiyar zuwan naka, iyayenka, shi ya halicce su. Saboda haƙƙin Allah ya fi komai ƙarfi. Bayan haƙƙin Allah, to sai kuma haƙƙin iyaye. Saboda su iyaye suna da minna, su suka fi kowa baiwa a kanka. Ba wani wanda zai maka baiwa a duniya sama da iyaye. Bayan baiwa ta addini, shine dama an ce baiwa ta Allah, to ya ce baiwa kuma ta manzon Allah. To banda baiwa ta addini ta Allah, ba wanda ya ma baiwa irin iyayenka, domin su ne sanadiyar zuwanka duniya. Kuma irin wannan baiwar ba za ka iya saka musu ba. Shi yasa Allah duk sanda ya ce abota masa, sai ya biyantar da iyaye. Kaga ashe ba ƙaramin kuskure ba ne ba mutum ya ce zai wa wani biyayya sama da iyayensa, kowane ne kuwa. Banda biyayya ga Allah, banda biyayya ga manzon Allah, ba wanda za ka yi biyayya ta sama da iyayenka. Amma ka ga mutum ya raina iyayensa saboda wani, wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Kuma wannan yana daga cikin musiba da muka tsinci a kanmu a yanzu. Yara masu tasowa ba sa girmama iyayensu. Shi yasa daga cikin abin da yasa musibu suke mana yawa a cikin rayuwa, dukkanin wanda yake ya kai shekara 50, to ya ko 60 ko 70, ya san irin biyayyar da mutanen da suke wa iyaye. To amma yanzu babu. Kaga yaro yawan iyayensa rashin kunya akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wani lokacin ma da ido na na gani akan harkar siyasa nan da ake yi ma, yaro sai ya gaya babansa bakan magana. Wal iyazu billah. Wa za ka so a siyasa sama da mahaifinka? Wannan babban kuskure ne wannan. Ballantana kuma wanda suke girmama abokansu akan iyayensu, ko iyayen gidansu akan iyayensu, ko su girmama malamansu akan iyayensu, ko su girmama matansu akan iyayensu. Wannan duk kuskure ne. Allah ce la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini. Allah da zai ba da haƙoƙi a nan sai ya fara da wanda ya fi komai muhimmanci. Haƙƙin wa? Haƙƙin Allah. Haƙƙin wa? Haƙƙin iyaye. Kuma ba ma a wannan ayar ba, mu kan a cikin Alƙur'ani dikiran Allah kenan: wa abudullaha wa la tushriku bihi wa bil walidaini ihsana wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana.
In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wa ake wannan khitabi? Manzon Allah ake farawa a sanar shi ba mai iyaye, amma aka yi masa, aka fuskantar da magana zuwa gare shi domin dukkanin wanda yake bin sa ya ji. Allah ya ce wa dhil qurba, haka nan a kyautatawa makusanta. In dai kana da ƴan uwa makusanta, suna da haƙƙi a kanka. Haƙƙin nan shine ka kyautata musu gwargwadon iko. Haƙƙin su kenan, kaga kenan haƙƙi na biyu kenan bayan su. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa min as-sabil wa la tubadhir tabdhira. Wal yatama, haka nan a cikin zamantakewa ta al'umma a kyautata wa marayu, yara waɗanda suka rasa iyayensu, ba wanda zai musu ɗawainiya, ba wanda zai nuna musu soyayya, ba wanda zai ɗora su akan tafarki. To ku al'ummar musulmi, in kun ga irin wayannan, ku kyautata musu, ku ɗora su akan tafarkin daidai, ku agaza musu cikin abin da yake sun kasa. Wal masakin, haka nan da miskinai. Kaga a nan daga haƙƙin Allah sai na iyaye, sai na yan uwa, sai na maraya, sai na miskinai. Na maraya ma, na marayu ma gaba ke da miskinai. To shi miskini shine wanda yake ba shi da shi, ka agaza masa. To shi kuma wannan yaro ne. To ga wani na yaron shine na gaba akan me? Akan babba. Wa qulu lin nasi husna. Daga cikin alƙawarin da Allah ya riƙa ga bani Isra'ila, ya ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane zance wanda yake kyakkyawa. Ma'ana in za ku yi mutane magana, ku yi musu magana kyakkyawa, mai taushi, ta mutunci, ta sanin ya kamata, ta zaman lafiya. Wa qulu lin nasi husna. Amma ba ka zo ka dinga magana wanda yake bai kamata ba, kana tada hankali, kana zafafawa. To zance in za ku yi wa mutane, in ji Allah, Allah ce na ƙi alƙawarin ku dinga musu magana husna, kyakkyawa. Amma kaga yanzu sun zo suna kashe mutane, zance ma an ce husna. Sannan daga cikin wannan alƙawari, wa aqimu salata, ku tsaye da sallah ko banu Isra'ila, wa atu zakata, ku ba da zakka. Allah ce thumma tawallaytu, sannan sai kuka juya akan waɗannan alƙawarukan da muka yi. Tun da kan kada abota wa kowa sai Allah har zuwa ba da zakka ɗin nan, dukkanin sa Allah ce na ɗauki alƙawari ku banu Isra'ila lalle ku yi wannan, amma thumma tawallaytu, sai kuka juya ba ku yi ba, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku. Adalcin Allah kenan. Ma'ana akwai ƴan kaɗan da suke wannan ɗin nan. Kaga ma'ana ƴan kaɗan suke wannan ɗin nan, to kai ma wanda kake jin Alƙur'ani, kuma an mutane sun kauce wa hanya, kaka ce to ai kowa ma haka yake. A'a, annabi ce la takunu imma'atan, ko ku kasance masu kiran shi masu imma'atan, shine masu amsin shata. Kace ku ce in ahsana nasa ahsanna, in mutane suka kyautata to ma za mu kyautata, idan kuma suka kauce mu ma za mu kauce. Shi a ku yi haka. In mutane suka kyautata ku kyautata, in suka yi zalunci ka ku yi zalunci, in suka yi rashin daidai ka ku za ku yi rashin daidai. Allah ce illa to illa qalila, sai kaɗan ne daga cikin ku, wa antum mu'riduna, kuna masu bijirewa, duk kun bijirewa wannan alƙawarin da kuka ɗauka wajen Allah. Wa iz akhadna mithaqakum, ga kuma wani alƙawarin ma. Ku tuna ya ku banu Isra'ila har ila yau, yayin da muka ɗauki alƙawari mai ƙarfi daga gare ku. Wannan alƙawari shine la tasfikuna dima'akum, kada ku dinga zubar da jininku, kada ku dinga zubar da jininku. To kaga mu ma kenan abin da muke ciki kenan yanzu. In dai Allah ya aiko manzanni, to sai ya ce su faɗa al'umma wannan, kada ku zubar da jinin. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku dinga fitar da kawunan ku daga gidaddajinku. Ma'ana kada shashin ku ya dinga fitar da shashi. A nan mu kula mu duba wannan aya. Allah yana so ta al'umma mabiya wani manzo, to kamar jiki ne guda ɗaya, abu ɗaya ne. Shi sa nan sai yake cewa a la tasfikuna dima'akum, kar ku zubar da jininku. Ma'ana kada shashin ku zubar da jinin shashi. Allah shi kar ku zubar da jininku.
Kamar in ka zubar da jinin ɗan uwanka, jinin ka ka zubar. Haka nan da ya ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawunan ku daga gidajen ku. Ya za mutum ya fitar da kansa daga gidansa? A'a, kada shashin ku ya fitar da shashi daga gidansa. Mutum yana gidansa ka fitar da shi, a yi masa kaza, a rushe mai gida, a yi masa kaza, ana shi kakuwa kakuwa. Kaga wannan abin da Allah ya dinga kawo laminin kanku shine da man koyarwa musulunci. Manzo Allah ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasad bil sahari wal humma. Mu'mine kamar jiki ne guda ɗaya wajen tausayawarsu, wajen jin kansu da soyayyarsu da tausayawarsu.